Ga kanin labaran da muke ɗauke da su. Gwamnatin Najeriya ta sanar da ƙarin kuɗin wutar lantarki da kusan kaso 300. Rwanda na bikin cika shekaru 30 da kisan da aka yi wa 'yan ƙabilar Tutsi. Hakanan za ku ji cewar Spain ta ce bata gamsu da hujjojin Isra'ila ba bayan harin da ta kai wa jami'an ba da agaji da ya kashe bakwai daga cikinsu. Gwamnatin Najeriya ta sanar da ƙarin kuɗin wutar lantarki da ya kai kashi 300 wanda ya fara aiki daga jiya Laraba. Wannan da ya kawo ƙarshen raɗe-raɗin da ake yi dangane da ƙarin kuɗin wutan, wanda aka bayyana cewar zai iya daɗa jefa jama'ar ƙasar cikin halin ƙunci. Muhammad Sani Abubakar na ɗauke da ci gaban rahoton.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wayannan gwamnatin so suke su dai kashe mutane kawai. Ina gani mu dai bamu da gwamnati.
Ƙarin kuɗin wutan zai shafi waɗanda suka fi samun wutar lantarki wanda aka kasa su a rukunin ba da a, lamarin da ƙungiyar ƙwadago na ƙasa NLC ta yi Allah wadai da shi, ta kuma ce za ta ƙalubalanta. Ga abin da sakataren tsare-tsare na NLC, Comrade Nasir Kabir, ya shaida mun.
Duk da irin halayen da aka ga 'yan al'umman ƙasar nan suke ciki da tsadar rayuwa, ta tashi lokaci ɗaya gatsamta ce daga naira 60 da wani abu za ta ƙara zuwa 200 da wani abu. Ƙungiyar ƙwadago za mu ƙalubalanci wannan gwamnati.
Koya ƙwararru ke kallon abin? Sai tsohon shugaban hukumar harkar makamashi na Najeriya, Farfesa Abubakar Sani Sambe ce.
Gaskiyan magana, ba zai yiwu ba gwamnati ta lallaba ta ci gaba da wannan tallafi da take ba lantarki.
To koya masu masana'antu ke kallon lamarin? Sai shugaban kamfanin Suj Leather Works da ke sarrafa jaka da takalma, Alhaji Umar Zakari, ya ce.
Ya ɗaga mana hankali ƙwarai da gaske, muna kuka da irin yanayi da muke ciki.
Ya jama'ar gari suka ji da wannan ƙari kuma? Sai Malam Suhail Mahmud ya ce.
Mu ma talaka ma laifinmu ne, kullum mu riƙa zaɓo mutane da ba san mutuncin mutane ba, ba san damuwan mutane ba, ba abin da ya shafe su illa aljihunsa.
Mutane da dama sun nuna cewan hukumar da jama'a ke ciki bai kamata a musu wannan ƙari ba. Muhammad Sani Abubakar, Abuja, RFI Hausa.
Babban hafsan tsaron Najeriya, Janar Christopher Musa, ya ce sarakunan yankin Okuama da sauran ƙauyukan da ke kewaye da shi na da hannu a kisan gillar da aka yi wa jami'an sojin ƙasar 17 a jihar Delta. Idan dai ba a manta ba, a makon da ya gabata ne rundunar sojin Najeriya ta fitar da sunayen mutane takwas da take nema ruwa a jallo bisa zarginsu da hannu wajen aikata laifin, cikinsu kuwa har da wani basarake da ya miƙa kansa ga rundunar 'yan sandan jihar, wanda daga bisani majalisar sarakunan jihar ta Delta ta buƙaci a sake shi saboda abin da ta bayyana na rashin hannunsa wajen aikata laifin. To sai dai a lokacin wata zantawa da aka yi, Janar Musa a tashar talabijin ta Arise ya jaddada cewar sarakunan yankin na da hannu wajen kisan sojojin. Akalla mutane 73 ne aka kashe a Tawori da ke gabashin Burkina Faso sakamakon wani harin mayaƙan ƙungiyar masu tada kayar baya da ke goyon bayan ƙungiyar Alka'ida. Shamsiya Haruna na ɗauke da ƙarin bayani.
Daga cikin waɗanda abin ya shafa akwai fararen hula 32 tare da sojoji 16 da kuma mayaƙan sa kai 25 da ke ƙoƙarin kare ƙasar daga masu ayyukan ta'addanci. A cewar bayanan da RFI ta gano, maharan ɗauke da babura 200 sun kai hari kan sojojin da ke tsaka da aiki, inda suka yi nasarar ƙwace sansaninsu da kuma makaman yaƙi. Akwai adadin sojojin da har yanzu ba a san inda suke ba, ko da yake bayanai sun nuna cewa mayaƙan sun yi awon gaba da sojoji biyu a matsayin fursunonin yaƙi. Tuni dai ƙungiyar masu tsatsauran ra'ayin ta JNIM ta ɗauki alhakin kai harin tare da fitar da wani faifan bidiyon sojojin biyu a shafukan sada zumunta. Gwamnatin sojin Burkina Faso ƙarƙashin jagorancin Kyaftin Ibrahim Traore, wadda ta tabbatar da faruwar hakan, ta ce ta ɗaura ɗamarar sabon salon yaƙi da ayyukan masu tayar da ƙayar baya.
Gwamnatin Togo ta ɗage gudanar da zaɓen 'yan majalisar dokokin ƙasar da aka tsara gudanarwa a ranar 20 ga wannan watan zuwa wani lokaci nan gaba da bata sanar ba. Wannan dai na zuwa ne kwanaki kaɗan bayan da 'yan majalisar suka yi wa kundin tsarin mulkin ƙasar kwaskwarima. Ta ce ta ɗauki wannan matakin ne domin yin wasu gyare-gyare ga tsarin da za a yi amfani da shi wajen gudanar da zaɓen. Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Rwanda ta fara bukukuwan cika shekaru 30 da barkewar rikicin da ya haddasa kisan kare dangi na 'yan kabilar Tutsi da aka shafe tsawon kwanaki 100 ana yi ba ji ba gani. Rukaya Abba Kabara na ɗauke da ci gaban labarin.
Ƙididdiga ta nuna cewa sama da mutane maza, mata da ƙananan yara 800,000 ne suka mutu saboda kisan ƙare dangin da 'yan ƙabilar Huti da tallafin sojojin wasu ƙasashe, musamman na Faransa, suka yi musu. Rikicin na 1994 ya zama guda daga cikin rikice-rikice mafiya muni a tarihin duniya, inda aka ga ma'aurata da aminan juna sun ɗauki makami akan juna saboda ƙabilanci. Har yanzu Ruwanda bata gama farfadowa daga tashin hankalin da ta tsinci kanta a wannan lokaci ba. A bikin da aka fara jiya Laraba, shugaban ƙasar Paul Kagame ya kunna kendira tare da ajiye furanni a wata gagarumar makabarta mai cike da tarihi, wadda aka yi amannar cewa an binne 'yan kabilar Tutsi da aka yi wa kisan kare dangi sama da 250,000. Duk da rikicin ya faru ne ranar 7 ga watan Afrilun 1994, amma ƙasar na fara gudanar da bukukuwan tunawa da ranar tun ranar 3 ga watan Afrilun kowace shekara da nufin karrama waɗanda suka rasa rayukansu.
Shugabar Majalisar Dokokin Afirka ta Kudu Nosiviwe Mapisa ta sanar da yin murabus daga muƙaminta sakamakon wani bincike da ake mata kan zargin cin hanci da rashawa a lokacin da take riƙe da muƙamin ministan tsaron ƙasar. Murabus ɗin nata ya fara aiki ne nan take, ya kuma sanya ta sauka daga kujerarta na 'yan majalisar dokokin ƙasar. Tsohuwar shugaban majalisar dai ta riƙe muƙamin ministan tsaron ƙasar ne daga tsakanin shekarar 2012 zuwa shekarar 2021. Sabon shugaban Senegal Bassirou Diomaye Faye ya shirya tsab don gudanar da mulkin ƙasar tare da firaministan da ya naɗa kuma tsohon ubangidansa Usmanu Sonko, wanda ya cicciɓa shi zuwa kujerar shugabancin ƙasar da ke yammacin nahiyar Afirka. A wannan Talatar ce dai aka rantsar da Faye mai shekaru 44 a matsayin shugaban Senegal na biyar kuma mafi ƙarancin shekaru bayan lashe zaɓen shugabancin ƙasar da ya a zagayen na farko kwanaki 10 kacal bayan sako shi daga gidan yari bisa alkawarin samar da sauye-sauye a ƙasar. Tokar da a sha'afa, labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Firaministan Spain Pedro Sanchez ya bayyana rashin gamsuwa da jawabin da takwaransa na Isra'ila Benjamin Netanyahu ya gabatar kan harin da dakarunsa suka kai wa ma'aikatan agaji tare da kashe bakwai daga cikinsu a Gaza. Sanchez ya bayyana haka ne a lokacin taron manema labarai na haɗin gwiwa da ya gudanar da Firaministan Qatar a birnin Doha, inda ya ce ba su amince da martanin Netanyahu kan kisan jami'an agajin na ƙungiyar World Central Kitchen, don haka duniya na buƙatar cikakken bayani kan yadda lamarin ya auku. Ga dai kaɗan daga cikin jawabinsa.
El gobierno israelí sabía.
Gwamnatin Isra'ila tana sane da dukkanin tsarin ayyukan wannan ƙungiya da ke bayar da agaji a Gaza. Don haka ko kusa ban gamsu da amsar da Isra'ila ta gabatar don kare kanta kan harin sojojinta da ya kashe jami'an agajin bakwai ba. Jawabi ne mara gamsarwa wanda kuma ba zai karɓu ba. Saboda haka muna jiran a gabatar mana da gamsassun bayanai kan abin da ya faru. Daga nan ne kuma za mu yanke shawara dangane da matakin da ya kamata mu ɗauka kan gwamnatin Firaminista Netanyahu.
Firaministan Spain Pedro Sanchez kenan. Ministan harkokin wajen ƙasashen ƙungiyar tsaro ta NATO, wato ministocin harkokin wajen ƙasashen ƙungiyar tsaro ta NATO sun tafka muhawara a game da kafa gidauniyar euro biliyan 100 domin tallafawa Ukraine a daidai lokacin da shugaban ƙungiyar Jens Stoltenberg ya buƙaci ƙasashen da su tabbatar da baiwa Kiev makamai a dogon zango. Stoltenberg ya bayyana matakin kafa gidauniyar ta shekaru 5 tare da baiwa Ukraine makamai a matsayin wani yunƙuri na ƙarfafa goyon bayan su ga ƙasar a daidai lokacin da alamu ke nuna cewa da yiwuwar Donald Trump ya sake ɗarewa kujerar mulkin Amurka. Sakatare janar na ƙungiyar ta NATO ɗin ya ce mambobin ƙasashen sun amince su tsallaka mataki na gaba a shirinsu na faɗaɗa wato gudunmuwar ƙungiyar wajen samar da tsaro da kuma horo a yayin da suke shirin cimma wata yarjejeniya ta a taron da za su gudanar nan gaba a birnin Washington a cikin watan Yuli. Matatar man hamshakin attajirin Najeriya Aliko Dangote ta fara fitar da albarkatun man fetur ɗin da ta tace, kamar yadda ɗaya daga cikin manyan jami'an kula da matatar da kuma ƙungiyar dillalan man fetur ta Najeriya suka tabbatar.
A cewar jami'in, ya ce tuni suka fara rarrabawa 'yan kasuwa man diesel da kuma man jiragen sama, inda ya ce litar mai miliyan 37 suke fatan cimma fara ɗorawa manyan jiragen ruwa, amma a halin yanzu suna iya loda litar mai miliyan 26 ne. Kowane irin mataki zai iya, wato canji wannan zai iya kawo wajen kawo ƙarshen shigo da mai a Najeriya? Kan haka muka zanta da Dr. Abdullahi Abubakar Gwandu na Kwalejin Kimiyya da Fasaha ta ƙasa da ke Kaduna. Dr. Gwandu, a matsayinka na masanin tattalin arziki, ya ka kalla fara aikin da matatar man Dangote ta yi a wannan lokaci, musamman ga ɓangaren ci gaban tattalin arzikin Najeriya?
To alhamdulillah, da dama tun lokacin da aka kaddamar da ita wannan matatan mai, tana daidai da abin da ake kira turanci wato economic game changer, wato abin da zai sauya tattalin arzikin Najeriya. Saboda haka akwai alheri ciki da yawa. Babban alherin shine zai rage ma Najeriya kuɗaɗen da take kashewa a ƙasashen waje wajen shigowa da mai. Zai ƙarfafa kuɗin ajiyar Najeriya, zai ƙarfafa tattalin arzikin Najeriya, zai samu ma 'yan Najeriya aikin yi, kuma zai kawo sauƙi ga al'amura ga Najeriya.
To kana ganin cewa idan har matatar ta fara aiki ga dangadan ko a ce baki ɗaya da za ta rinka tace ganga 6,050 a kowace rana, hakan zai sanya Najeriya ta daina dogaro kenan da shigo da mai daga ƙasashen ƙetare?
Ai gaba ɗaya ma idan ta fara aiki gadan-gadan, ba maganan Najeriya ta shigo da tataccen mai, sai dai Najeriya ta sayar da tataccen mai a ƙasashen waje. Saboda haka maganan dogaro ma bai taso ba. Ba abin da Najeriya za ta buƙata daga ƙasashen waje abin da ya shafi man fetur da dangogin shi. Saboda ka alherin da yake ciki yana da yawa, zai bunƙasa har masana'antu, zai bunƙasa kasuwanci, kuma zai hana ko zai toshe kuɗaɗen da Najeriya take kashewa na kuɗaɗen ta wanda ta canji zuwa dala, kuma zai ƙarfafa ƙarfin naira, wanda naira za ta ƙara samun daraja. To duka waɗannan su ne alherorin da suke ciki.
Ganin cewa a yanzu daga cikin makamashin da ta fara fitarwa akwai wanda jiragen sama ke amfani da shi, kuma wannan na zuwa ne a daidai lokacin da ake fuskantar ƙaruwar farashin sufurin jiragen sama a ƙasar. Ta yaya wannan zai taimaka wajen sako da farashinsa kenan?
Ta yadda zai taimaka, ai kaga mai yana cikin major production input, wato manyan abubuwan da suke ci ma jiragen sama kuɗi. Ba shi kaɗai ba ne, amma yana cikin manya. To idan aka samu sauƙi ta wannan, to ana zaton wato farashin tikitin jirgi ko zuwa ƙasashen waje ko kuma a nan cikin gida daga wata jiha zuwa wata jiha ko tsakanin da wani birni zuwa wani birni zai sauka, saboda za su same shi da sauƙi ba kamar yadda ake samun shi a da ba wanda sai an kawo shi daga waje.
To a ƙarshe, ya kake kallon wannan al'amari?
Eh to magana gaskiya, ai ita Najeriya kurakuran da aka yi a baya kenan. Tun lokacin da aka samu mai ɗin nan, ai kaga abin da ma aka fuskanta shine kawai a ɗan tace abin da ake buƙata, amma yanzu za a tace fiye da abin da ake buƙata. Maimakon a sai da gurɓataccen mai, kaga tataccen mai ne za a fitar da shi.
To tattaunawa kenan tare da Dr. Abdullahi Abubakar Gwandu na Kwalejin Kimiyya da Fasaha ta Kaduna.
RFI.